Ibadansa, kusantansa ga Allah ta'ala. Shi tunda shi kwata-kwata ma a rayuwarsa abokansa ma wanda dai suke mu'amala tun yana ɗan ƙaraminsa, shi kusan abokan babansa sukan yi sallama da ni haka, sukan yi sallama su ce ina wane. In na duba sai in gani, sai in ga babban mutum, ya za a yi kana bin yaro ƙarami, ya za a yi kana bin yaro ƙarami? Ya zamanto manya yake mu'amala da su.
Da maganganu a kansa yana nuna cewa wani shi ma bawan Allah ne na musamman, saboda ba ka tsayawa ka je yana fira wani fira can daban wanda ta wuce face na gwagwarmaya ko kuma akalla wani abu wanda zai janyo hankalinka zuwa koma addini. To alhamdulillah, wayannan bayan Allah da wannan bawan Allah mahaifin nasu da wayannan ƴaƴa nasu gaskiya sun sadaukar ƙwaran gaske.
To shi dai Abdulrazak gaskiya mutum ne mai hankali, kuma ni a matsayin matar babansu ya ɗauke ni kamar abokiyar wasansa ne haka, tunda muna wasa da dariya da shi haka. In ya zo dai babu dai wani dai abu dai, kawai za mu yi wasa da dariya, duk wani abun buƙata da yana buƙata zai iya yin magana, zan iya mishi, ni ma kuma haka. To dai a haka dai muka ɗauki rayuwa da shi. Ya zo nan gidan lokacin kafin waƙiya ɗin daga Kano ne. Ya zo ya same ni a gida saboda ni ban samu na je ba, gidan babu kowa haka. Yana zaune a cikin gida. Ya zo ke tambaya na ina mamansu, na ce tana Husainiya. Abbansu fa? Na ce shi ma yana Gyallesu. To haka dai ya ce to bari za su ije kayansu za su tafi Gyallesu. Sai na ce to shi kenan, sai na karɓi kayansu na ijiye musu. To sun zo nan su huɗu ne dai haka, suka ɗan yi alwala suka shafa mai. To tun dai da suka fita shi kenan dai ba mu ƙara jin kuma wani labari a kansa ba. An ce dai an harbe shi an kai shi gidan Harisawa, kuma dai tun daga nan dai babu dai wani labari.
Kuma haka kamar makaranta, duk za mu je makaranta muka tambaye shi abu zai ba mu, sannan takalmin makaranta haka da socks duk ya sayo mana haka. Kuma yana mana karatu da safe, karatun littattafai. Wata lokaci idan muka sai mu ƙi zuwa mu tsere, sai ya ce mana wata lokaci kuna gudun makarantun nan, wata lokaci ai ba za ma ku gani ba balle ma ku dinga yin haka. Karatun nan idan ya tafi shi kenan ba ku ƙara samun wanda zai muku irin haka ba.
Su kuma ya siya Abdulrazak muna tare da su, suna mana wasa, suna ce mana mu dage da karatu, duk abin da muke yi da wasa da karatu duk mu dage. Amma suna mana wasa amma suna ce mu dage da karatu.
Musamman ta janibin abin da ya shafi ƙoƙarin isar da wannan da'awa wanda malaminmu Malam Zakzaki ke yi a ƙauyaku, ya shahara ainin ƙwarai-ƙwarai shekaru masu damar su gabata wurin ƙoƙarin shiga ƙauyaku da isar da wannan saƙo na wannan harka. Sannan kuma har wala yau baicin wannan ƙoƙari da yake da shi, mutum ne mai jin cewa abin da ya shafe ka shi ma ya shafe sa. Idan abu ne na farin ciki ya shafe ka, zai yi iya ƙoƙarinsa ya yi farin ciki, ya taimaka da dukkan abin da ya kamata a ta wannan janibin.
Yana cikin shekara 32. Yana cikin shekara 32. Yana cikin shekara 32. Sannan a yanayin rayuwarsu wanda suka ɗauka, su sun ɗauki karatun da suke yi akan cewa idan sun gama za su amfanar da al'umma haka. Kuma su suna ganin su rayuwarsu in ta ci gaba za su iya taimakawa na gaba da su ne, ba wai don su samu wani rayuwa da ci gaban duniya ba ne. Kuma sannan su sun ɗauki kansu gaba ɗaya ita rayuwar nan kamar matafiyi ne wanda ya ajiye kayan shi ya zauna a gindin bishiya, idan ya huta zai iya tafiya ko da yaushe. Su suna yi ne suna ganin cewa in lokacin su za su iya tafiya haka. Amma ni a hakan ɗin ya nuna min cewa shi fa yana ganin kamar lokacin sa yayi, amma a hakan ɗin sai yana nuna min a cewa shi fa yanzu yana raye yana hannunsu azzalumai sun ɓoye shi.
To zai zamanto ya koma kuma still dai a media, duk waɗansu ayyuka da ya shafi isar da saƙuna yana daga cikin wanda yake taimakawa musamman su.
Saboda hannunsa gaskiya, to hannunsa Allah ya masa wannan hannu ya buɗe. Kuma alhamdulillah kusan a tafarkin gwagwarmayar nan kusan yana shirye shirye kusan sadaukar da komai, wanda kuma shahadarsa ya tabbatar da haka, wanda ya sadaukar da ransa akan wannan. Saboda na iya kiyaye a ranar da ya yi shahada, na san muna tare da shi a nan Gyallesu.
Sai dai ya zo nan ya ɗan yi kwana 2 kwana 3, In ya ɗan samu ɗinki ya zo nan ya ɗan yi, sai ya wuce Gyalle su ɗin. To hakan nan dai zai zo nan ya yi sallolin shi da sauransu, ya kai har wajen dare. Shi ma dai hakan nan dai abin da ya fara 'yan uwansa dai iya tsakaninmu dai haka, ni dai ba abin da zan ce ga abin da ya haɗa ni da su. Duka tsakaninmu dai wasa da dariya haka muke da su. To haka nan shi ma dai ya wuce, ba wani ƙara labari da muka ƙara.